الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani, cikin tafsirinmu na watan Ramadan na wannan shekara ta 1446 bayan hijirar mafificin halitta sallallahu alaihi wasallam, wadda ta yi daidai da shekara ta 2025 bayan haihuwar Annabi Isa Ruhullah alaihi salam. Kuma wannan shine karatunmu insha Allah na 19. Na 20. Alhamdulillah. Yau karatunmu na 27. Allah ya wani muwafaka. Yau muna karatu na 27. 27. Allah ya mana muwafaka. Tahiya ta tahi. Tahiya ta tahi. To malam bismillah, Allah ya ba mu dacewa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya Rasulullah, ka ambata musu ranar da kowa zai ga irin sakamakon shi, wanda suka kyautata ɗin nan za su ga kyautatawarsu, wanda suka munana kuma su ga irin abin da suka yi. A wace rana ce abin zai faru? Ka ambata musu cewa wa yawmun sayyirul jibala, ranar da ka ambata musu ranar da za mu tafiyar da duwatsu. Duk waɗannan duwatsu ranar za a tafiyar da su daga bayan ƙasa, ka neme su ka rasa. Wa taral arda barizatan, idan Allah ya tafiyar da duwatsu zaka ga ƙasa ta koma sarari, ba wani abu da ke karewa, iya ganinka, ba kwari ba tudu. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗi can cikin suratul Taha, ya ce wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa wa yazruha qa'an safsafan la tara fiha 'iwajan wala amta. Wato kafirai suna yawan tambayar manzo Allah, to duwatsu fa su in suka aka ce to ai duniyar ma duk tashi za a yi, lahira za a koma, wannan duniyar duk karewa za ta yi. To in ma sun ji to duniyar za ta kare, to ya za a yi da duwatsun nan? Saboda ƙasarsu akwai duwatsu, sai su kalli gingima gingiman duwatsun nan, to ya za a yi da su? Suna ganin sun fi ƙarfin a ce su za a kau da su, saboda su suna auna da hankalinsu, in an ce su kau da dutsen ya za su su kau da shi? To sai su riƙa auna da hankalin sai to in ka ce za a tada duniya, to duk wannan duwatsun ya za a yi da su? Ya za a yi da duwatsu? Sai Allah ya ce wa yasalunaka anil jibali, ya Rasulullah, suna taima tambaya game da duwatsu. To wani abu ne, faqul, ka gaya musu, yansifuha rabbi nasfa, Ubangijinka zai nike su nikewa, su zama kamar fulawa iska ta kwashe kawai. Allah zai nike su su zama gari wanda iska za ta kwashe kawai. Idan Allah ya tafiyar da duwatsun sai ya zama fa yadharuha, sai Allah ya bar filin ƙasar ƙa'an safsafan, wani fili ne kawai madaidaici, in ka hanga kawai sai iya inda idan ka ya ƙure, la tara fiha iwajan wala amta, baka ganin wani kwari ko wata kwana, baka ganin kuma wani tudu wanda zai kare ma wani abu da idan ka ba zai gano ba. Saboda haka ƙasa za ta koma fetal, ba dutse ba ice, duk wani abin da ke kan ƙasa Allah ya share shi. Ranar kiyama duk ba waɗannan abubuwa. Shine Allah ya ce wa yawmun tusayyirul jibala, ranar da za mu tafiyar da duwatsu, wa taral arda barizatan, zaka ƙasa ta koma sarari, ba komai bisa kanta, ba kwari ba tudu. Wa hasharnahum, a ranar ne za mu tattaro su duka, na farko da na ƙarshe, mutane da aljanu, sun za mu tara su ɗaya. Falam nughadir minhum ahada, ba za mu bar ɗaya daga cikin su ba, duk wani in dai an halitta ya A tada shi nan yana gurin, ba wanda baya nan. Ko jariri ne, in dai an haifa, an halitta ya koma, to za a tada shi ran yana gurin. Allah ka sa mu je da imani. Wa uridu.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب.
Baka tsallake wa uridu.
وعرضوا على ربك صفا.
Yawa.
لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce a wannan rana wa uridu ala rabbika saffa, ranar duk an gabatar da halitta wajen Ubangijinka saffa, sahu sahu, sahun mala'iku, sahun mutane, sahun aljanu, sahun dabbobi, sahun kowa, kowa ya zo gaban zatin Allah, sahu sahu. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce waja rabbuka wal malaku saffan saffa ko. Wato wannan rana sai ka kwatanta ta da ga alƙali zaune, ga ma'aikata, ga waɗanda za a yi mashari'a zazzaune, ga gidan yari can. Kamar misalin haka yake. Eh, ka gani ranar da waja a rabbuka, Ubangiji zai zo zuwan da ya dace da shi, wal malaku, ga mala'iku, su mala'ikun sahu sahu, mutanen sahu sahu, aljannun sahu sahu, dabbobin sahu sahu. Kuma waje a yau mai bi jahannam, ga kuma jahannama ta aje ta waje ɗaya. Allah subhanahu wataala ce to yawma idhin yatadhakkaru al-insan, wannan rana ne mutum zai tunatu. Duk wani wa'azi da ake mutum bai wa'azi baran nan zai yi wa'azi. Duk abin da ya kamata ya tuna bai tuna baran nan zai tuna shi. Amma kuma wa'anna lahu dhikra, ta yaya tunawar za ta yi ma mutum amfani? Duk abin da kai cewa kayi kayi kana ganin an matsa ma, bari bari kana ganin ba za ka iya bari ba. Da kafirai da ake ce ma ku zo ku yi imani akwai azaba, duk suna ganin ƙarya ne. To nan za su ta a dama an gaya musu wannan rana, ashe ko ga ta tazo. An ce za a tashin kiyama ba su yadda ba, to ashe ko ga ta tazo. Sannan kowa zai tuna abin da ya kamata ya tuna. Sai dai wa anna lahu zikra. Kafiri zai riƙa cewa ya laitani qaddamtu li hayati, ina ma dai a ce na gabatar da ayyukan imani, ayyukan alhairi tun a rayuwata. To bai yi ba, me ya za a yi kuma? Ba kuma dawowa. Allah ya ce to a wannan rana fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad, wannan rana ba wanda zai iya yin azaba irin azabar da Allah zai yi wa makiyan shi wanda suka kangare mai. Wala yuthiqu wathaqahu ahad, duk wani alƙali da zai ce aje a daure ka ba zai iya daurin da Allah zai yi, daurin da Allah zai yi a wannan ranar ba. Allah ka kiyaye mu, Allah ka samu je da imani. Wa uridu ala rabbika saffa, Allah ya ce duk an gabatar da halitta gaban Ubangijinka sahu sahu. Allah zai ce makafirai laqad ji'tumuna, ko kuma dukkan ma halitta, laqad ji'tumuna, to gashi lalle yau haƙiƙa kun zo mana, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halice ku can farko, gashi yau ma kun zo a haka. Dama mun halice ku kun je duniya tsirara, ba riga ba wando, ko ɗan pant babu, kai ba ku da shayi ma haka kuka je duniya, ba aski, ba ko kwabo, ba ka zo da gida ko ɗaya ba, ba ka zo da mota ko ɗaya ba, ba ka zo da naira ko ɗaya ba, ko ƙyalle ba ka zo da shi ba. Haka ka zo koran da ana an samu ƙaruwa ana Allah shi na Allah shi na kya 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 kya, haka ka zo ko zindir. To haka za ka koma ma Allah. Za a tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ranar tashi kiyama za a tashi hufatan uratan ghurlan, za a tashi ba takalma, ba sutura, tsirara, ba shayi ga maza.
Tsirara. Haka za a tashi. Sai da na Aisha radiyallahu anha ce, ya Rasulullahi, maza da mata? Yace ƙwarai kuwa. Tace wa sau a tawo, yo Allah, za a ji kunya ran nan. Annabi ya ce haba Aisha, abin ya fi ƙarfin haka. Ina ya fi ƙarfin wai ka ce kana jin kunya wai yau ka tashi tsirara, yau ka ma san tsirara kake, balle ka ji kunya. Ina ma ruwanka da wani, ta kanka kawai kake, ya za a yi ka tsira. Allah ka tsiratar da mu. Akwai tashin hankali wannan rana, wanda kawai ba zai kasance cikin tashin hankali ba sai wanda ya tsaya ya bi Allah. Sannan cikin kwanciyar hankali yake da natsuwa. Allah ka sa mu bi Allah, ya mu saba mashi. Wa uridu ala rabbika laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwal marra. Gashi fa kun zo mana kamar yadda muka halicce ku can farko, ba ku je da komai ba, gashi kun dawo ba ku da komai. Ka baro gidajen, ka baro motocin, ka baro filayen, ka baro gonakan, ka baro kuɗaɗen, ka baro ƴaƴan, ka baro matan, ka baro masoyan, ka baro dangin kowa. Ko da suna nan a rannan, amma ba ruwanka da su, ba ta tasu kake ba, su ma ba ta taka suke ba, kowa ta kan shi yake. Allah zai ce makafirai, bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida. Ku kafirai ai kun raya cewa wai da ba za mu sanya muku wata ma'alƙawarta da za mu haɗu da ku ba ko? Mun ce muku akwai ranar da za mu tada ku mai muku hukunci, kun ƙaryata, kun ce ba zai yiwu ba. To ga ranar ta zo. Bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida. Wa wudi alkitab.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصيها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Ya Allah. Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa wudi alkitab. Ranar duk an aje littafi, kowa fayil ɗin aikin shi gashi, duk abin da ya aikata a rayuwar shi gashi a rubuce. Idan aka nuna ma kowa ya ga abin da ya aikata, wanda kake ganin kai ka manta ma, to gashi nan akwai shi, ka kuma san kayi. To idan aka kowa ya ga abin da ya aikata a rubuce, fataral mujrimi ne, sai ka ga miyagun mutane kafirai wanda ba su bi Allah ba, mushfiqina mimma fi, suna tsoron abin da ke cikin wannan takardar tasu. Sun san ba abin kirki ke ciki ba, sun ga ba abin kirki suka yi ba, to suna tsoron abin da zai biyo baya. Wa yaquluna, sai ka ji suna cewa ya wailatana ma li hadha alkitab, kai can mu, kai can mu, wannan wani irin littafi ne, wace irin takarda ce wannan? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan littafi baya barin wani kankanin abu ko mun kankanta shi, ko wani babban abu ko mun girman shi, illa ahsaha, sai ya kiyaye shi gashi a rubuce. Duk wani kankanin abu da kana nufin kai ka ma manta, to gashi rubuce, ko mun girman abu gashi rubuce. Sai su mamaki, wai wannan littafi wani irin littafi ne, ba abin da ya bari ko sai ya rubuta. Sun manta dama Allah subhanahu wataala ce fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, ko wa man ya'mal mithqala dharratin sharran. In kai alheri ko mun kankanta shi, Allah ce ko ƙwayar zarra ne zaka ga abu. In sharri ka aikata ko mun kankanta shi zaka ga abu. To wannan ne zai ba ma kafirai tsoro da mamaki cewa ma li hazal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Suna mamaki, suna jin tsoro. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, sun samu duk abin da suka aikata a duniya hadiran, ga nan a halarci a gabansu kamar yanzu suke aikatawa. In ma kana da shakka, sai Allah ya buɗe ma bidiyon abun ka gani, ga lokacin da kake yi, inda a duniya ma an ga wannan yanzu ko? To ba magana cewa baka yi ba ai, in ma ka manta to da ka gani zaka tuna kai kai. Wa wajadu ma amilu hadira, sun samu duk abin da suka aikata gashi a gabansu a halarce, ba wanda aka rage. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya tauyewa wani mutum Aikin alkhairin da ya, in dai ka yi aikin alheri za ka gan shi, in ka ga baka gan shi ba to ka bata shi tun a duniya, an soke shi. Duk wani laifi da kai ko mun kankanta shi zaka ga abinka, in ka ga baka gan shi ba to tun a duniya ka yi istighfari ka gyara, an shafe shi. Amma in dai ka bar abinka baka gyara ba to yana nan. In aikin alheri ne, in dai ka yi abinka kuma baka bata ba to yana nan. Wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Ubangijinka baya tauye ma wani mutum aikin da yayi. Na'am.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Ma ashhadtuhum.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Allahu akbar. To lokacin da aka kowa ya ga abin da ya aikata gashi a gaban shi a rubuce, ya tabbatar kafirai na mamakin yadda suka ga komai da komai ba abin da aka rage. Allah subhanahu wataala ya ce to wannan rana fa la yu'adhibu azabahu ahad. Ba wani, duk wani wanda ka san yana yin azaba to ba zai iya yin azabar da Allah zai ma wanda suka kankare mai ba a wannan rana. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ba wanda zai iya yin wani ɗauri irin ɗaurin da Allah ke yi. To amma wa kafirai fa, su ko mu'minai masu imani fa, sai a ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah ka azurta mu da haka. To Allah subhanahu wataala kuma zai gaya mana labarin asalin abin da ke sa asalin saɓon Allah. Wanda ke saba ma Allah ya kangare ma Allah to ga kakan shi na Iblis. Wanda ko ya bi Allah ya bi saƙon Allah to yana tare da manzannin Allah. Allah ya ban mu tare da su. Allah subhanahu wataala ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam, ka gaya musu ya rasulullahi mana, ka tuna ma al'ummarka yayin da muka ce ma mala'iku isjudu li adam, ku yi sujada ga Adam, ku yi sujada ga Adam, sujada ta girmamawa ta gaisuwa. Malamai na cewa, malaman tafsir na cewa sujada sun koyawa ba kai ta kai goshi ƙasa ba. To a kai goshin ƙasa mana menene? Ba Allah ya ce ba? Eh, ka ɗauka ma sun kai goshin ƙasa, ai ba shirka suka yi ba. Ba Allah ya ce ku yi ba? Me yasa yanzu in kai ma wani sujada za a ce ka yi shirka? Saboda Allah bai ce ka yi ba. Amma in ya ce ka yi fa, shi ne ba shi ne ba? Yawwa, yanzu da ya ce a kalli Ka'aba a yi sujada, ba su Ka'aba muke kallo muke sujada ba, amma ita muke bauta ma? Allah ne ya ce mu kalle ta mai sujada. Don Allah ya ce a kalli Adamu ma a yi sujada a dungura goshin ƙasa, menene? Ai duk abu matsala abu ka yi shi ba umarnin Allah. In Allah ya ce a yi ko menene, ai shi kenan daidai ne kawai. To Allah ya ce ka tuna ma, ka gaya ma al'umma, ka ambata musu lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi ma Adamu sujada mana. Fasajadu, duk mala'iku suka yi sujada suka gaida annabi Adam alaihi salam, illa Iblisa, sai dai Iblis shine bai yi ba. Kana min aljinni, shi Iblis ya kasance yana daga cikin aljanu, shi ba mala'ika ba ne. Wannan aya ita ta tabbatar da Iblis ba mala'ika ba ne, shi aljanu ne, shine uban aljanu kamar yadda Adam yake uban mutane. Tunda Allah ce kana min aljinni, ya kasance daga cikin aljanu, shine uban shedanu duka. Fa fasaqa an amri rabbih, shi sai ya fita daga bin umarnin Ubangiji, shine fasikanci. Ya fita daga saba ma, daga biyayya ga Ubangiji, ma'ana ya saba ma Ubangiji, ya ce shi ba zai yi ba. Don an san kissar rashin kunyar da ya ma Allah ko da yadda Allah ya tsine mai. Kuma me yasa ya ce ba zai yi ba? Girman kai. Ya za a yi shi an yi shi da wuta, an yi Adamu da yumɓu, kuma ya zo ya ƙasƙanta ya mai sujada. Ka gani?
Shine abin da ya hana shi ya sujada din, girman kai da hasada. To wallahi mu kiyayi girman kai, mu kiyayi hasada. Mu kiyayi girman kai, mu kiyayi hasada, mu kiyayi kwaɗai. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan abubuwan guda uku shine farkon abin da aka fara saba ma Allah da shi a duniya. Girman kai Iblis ya fara. Kwaɗayi Adamu ya fara na cin itaciya. Hasada Ƙabila ya fara, ya yi ɗan uwan shi hasada ya kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan duk a duniya su ne tushen duk wani kuskure da za a yi na saba ma Allah. Girman kai, hasada, kwaɗayi. Duk wanda ya biye ma wannan yanzu a gan shi a wuta ba tare da ɓata lokaci ba. Girman kai, Hausawa ma sun ce wai rawanin tsiya ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ko da gwargwadon ƙwayar zarra ke a zuciyar shi na girman kai bai shiga aljanna. Hassada ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tana cin kyawawan ayyuka kamar yadda ka san wuta na cin karmami. Karmami ne ka tara ka banka mai wuta, ya ba yanzu zai cinye ba? To je ka kana sallah, kana azumi, kana kaza, kana kaza, in kana hasada kana kunna ma ayyukan alherin ka wuta. Ita haddasa da ai raina Allah ne. Dan me ka ba wani kaza bai isa ba, ka Allah kana ganin wani sai ka ba wani, wanan banza wanan kai Allah baka ba san inda zaka aje kayanka ba. Kamar haka kake ce ma Allah kai mai hasada. Kwaɗayi kuma Allah ya ce kakkai, kai kuma zuciya ka ce wannan abin da Allah ya hana kuma shi zuciya kake kwaɗayin ta yi. Akwai matsala. To mu kiyaye, Allah ya taimake mu mu kiyaye. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa kana min al jinni. Shi kan fa fasaqa an amri rabbi, yake bin umarnin ubangijin shi. To Allah subhanahu wataala nan ba ana so a ba mu kissa Iblis ba ne, ai mun jijjita ko mun dai san kuma shedan makiyin Adamu ne, makiyin zuri'a shi ne. Me ya ce? Cewa yayi la'atani kanna zurriyatahu illa qalila. Nan a surar da muka baro, suratul Isra ko, la'atani kanna zurriyatahu, zan halakar da zurriyar Adamu baki ɗaya sai dai kaɗan. Wani guri yana cewa la'uguyannahum ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin ko. Wani gurin yana cewa summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Tunda kayi mun haka Allah ka la'ance ni dalilin Adamu, ni kuma zuri'ar ta zan ta zo musu ta dama ta hagu ta sama ta dama ta hagu ta gaba ta baya, sai na ga na halakar da su. Kaga ya tabbata shahararren makiyi kenan ga ɗan adam ko? Allah yana gaya mana ne fa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana shedan ya cikin rashin kunyar da ya ma Allah ya ce ya Ubangiji, da girma na rantse da girman ɗaukakar ka da buwayarka zan hallakar da duk bayin naka ‘ya'yan Adamu, zan hallaka su baki ɗaya, ba dai wuta ba ce duk mun shiga tare da su. A ji rashin kunya Allah fa yake gaya ma, ba shi ba ma da manzon Allah yake ba, gaba da gaba yake yi da Allah. Allah ya kiyaye mu da shaidan. To shine Allah subhanahu wataala ya ce, wato ya ce zan ta hallakar da su matuƙar suna da rai, ran suna nan a jikinsu ba su mutu ba, to muna tare sai na hallaka su. Allah subhanahu wataala ya ce to ka tahi, ni kuma na rantse maka da girma ta da ɗaukaka ta, ni kuma ba zan gushe ba ina ta gafarta musu laihin da ka sa suka yi, matuƙar dai sun zo sun nemi gafara ta. Ya gani? Saboda haka da kayi laifi, ɗan adam mahallin laifi ne, bai yiwu ka zauna baka saba ma Allah ba, sai dai wani ya hi wani. Kamar jinin ɗan adam ne wannan ya saba ma Allah, in dai ba waɗanda Allah ya riga ya keɓe ba, annabawa. Sai kuma ɗaiɗaiku wanda sai ta ƙure suke yin saɓan. To amma abin da ake so da ka tabbatar ka saba, maza maza ka koma ga Allah, ka tuba, ka ce ba zan ƙara maka, kyautata niyyarka, ka nemi gafara Allah, ka ce Allah ya yafe maka, kuma kai niyyar ba za ka ƙara ba, kai ta neman gafara wanda ka riga ka aikata. Shine bai falalar da Allah ya mana ta tuba. To saboda haka tuban nan ita ce kawai mafita. Ka gani? Allah ya gaya mana shaidan Ya rantse sai ya halaka da mutu. Shi kuma Allah ya ce shi kuma ya rantse zai gafarta mana laifukan matuƙar dai mun nemi gafara, to zai ce ya gafarta mana. Don haka kada mu ja baya wajen tuba da neman gafara Ubangiji. Allah ka gafarta mana. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, ya ce ayyuhan nas tubu ila rabbikum wastaghfiruhu wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi. Wata ruwaya tace 70 marra, wata ruwaya tace akthara min 70 marra, sai wata ce mi'ata marra. Ya ku mutane, wallahi ku riƙa tuba ga Allah, ku ta neman gafara Allah. Kun ga ni kaina Muhammadur Rasulullah wanda baya laifi, Allah ya ce bai taba saba mai ba, kuma tare da haka ya ce ya yahe mai gaba da baya, duk da ba laifin kuma an yahe mai. Ce to tare da haka ni kullum ina istighfari sau 100, sau 100. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum zai yi istighfari sau 100 bai da laifi ba, tare da haka kuma an ce an yahe mai ba komai duk da ba laifin. To kai mai laihi iri na irin ka, mai laihi dila dila, kiriga kiriga, nawa ya kamata ka riƙa yi kenan? Bai kamata ka mushantake ba. Allah ka gafarta mana. To shine Allah subhanahu wataala ce kun ji yadda Iblis yake makiyan ku ne, makiyan kakanku ne. To yanzu wannan Iblis din, afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya min duni? Yanzu kwa riki wannan Iblis din wa zurriyatahu da zurriyar shi, sauran shedanu kenan, awliya ku riƙe su ne masoyanku, kuna biye ma irin aikin su, kuna biye ma irin abin da suke so, min duni, ku bar ni ni ba ni ba. Wa hum lakum adu, kuma kun tabbata su waɗannan shedan ɗin nan, Iblis da mutanen shi ɗin nan, makiya ne gare ku, amma ku biye masu, ni ku banni, ni da na halicce ku nake muku komai, nike son ku. Ɗinka ne so yake duk ci gabanka da alherinka yana nema, kuma sai ka wulaƙanta masoyinka ka je ka biye ma makiyinka, ai ka zama dabba mahaukaci ko? To haka wanda ya bar Allah ya kama wani Allah, to ya zama sakare mahaukaci. Bar masoyinka wanda ya ma komai, shi ke maka sha dubu ma ta arziki ba sha tara ba, ka je ka biye ma wanda kullum iya tunanin shi ya zai ya ga ya hallaka ka duniya da lahira. Shine Allah yake faɗi, afatattakhizuna huwa zurriyatuhu awliya min duni? Yanzu kwa riƙe Iblis da shi da zuriyar shi shaydanu, kuma da su su ne masoyanku ba ni ba. Gashi kuma kun tabbata wa hum lakum adu, su makiya ne gare ku. Allah ce kai, bisa lizalimin badala, musanya tayi muni ga azzalumai. Abinda azzalumai suka musanya ma kansu yayi muni, kafirai kenan. Kai da ke da Allah Ubangiji, ka bar shi ka musanya shi da wani abun banza wai shi kake bauta ma, wannan musanya ta yi muni. Lace bisa lizalimi na badala. Ka gani? Ka bar Allah ka kama aikin banza. Bisa lizalimi na badala. Allah subhanahu wataala ce ai ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Wai ya kai dan mutum, wai me ke rudarka ne game da ubangijin ka din na alkarim, mai karamci, wanda ba ka yayi ka, allazi khalaqaka fasawwaka fa'addalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Wanda ya halicce ka, ya daidaita halitta ka tafi ta kowane abin halitta kyau. Duk cikin abubuwan da ke yawo a ƙasa ba wanda halitta shi ta kai kyan halittar ɗan adam. Dibi sauran dabbobi mana, tsirara suke yawo, wani an mai duburan shi a hili, iska na bugu. Ya koyi Allah ya da wani tsari mai kyau, fasawaka fa'addalak, ya daidaita ka, ya shirya ka, ya mai da kafi ahsani ta'awim, kana tafiya gwanin ban sha'awa. Duk wani abu da za a gani mai kyau a jikinka Allah ya tsara maka, mara kyan ya ɓoye. Dubu salansarka ta zubar da ƙazanta, ita ce dubura ko bai maka irin ta tinkiya a buɗe ba a waje, sai ya Sa ta can lungu lungu, kai ma baka ganin ta, balle wani ya ganan maka. Allah ya suturta ka, ya kyautata ka, ya daidaita ka. Allah ya ce to kuma ma garraka bi rabbikal, me ke ruɗarka game da ubangijin nan naka ne mai karamci, wanda ba irin karamcin da bai maka ba, kuma ka bashi ka tafi wajen wani abun banza ka ce shi ne wai zaka bauta, amma wai ba Allah da ya halicce ka ba. Haba, wace irin hauka ce wannan? Wani irin bata ne wannan? Allah ya kiyaye mu. Shine Allah subhanahu wataala ya ce afatattakhidunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bisa lizalimin badala. Ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ardi. Allah ya ce waɗancan da kuke bauta mawa wanda ba Allah ba, ni dai ni na halicci sama da ƙasa, kuma lokacin da na halicci sama da ƙasa ɗin, ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ardi, ban halarto da su lokacin da zan halicci sama da ƙasa ba, ba ma wai su taimaka min ba ko su ya zama su suna da wani iko, a'a, lokacin da na halicci sama da ƙasa ma ba su na, ba san san da na halicce su ba. Wala khalqa anfusihim, kai ko halittar kansu ma lokacin da na halicce su ma ba su san san da na halicce su ba su kansu. Kuma kun je kuna bauta musu bayan ba su halicci komai ba, ba su halicci kansu ba, ba su ma san su ma kansu ba su san sanda aka halicce su ba, balle su san sanda na halicci sama da ƙasa, ba su nan. Kuma wa ma kuntu muttakhizal mudillina aduda, ni ban kasance ina ruƙon masu ɓatawa in ce kuma su ne su zo su zama mun mataimaka ba. Masu shiryawa ma ba su ban ce su zo su taimake ni ba, balle masu ɓatawa. Wa ma kuntu muttakhizal mudillina aduda, ban zamo ina ruƙon masu ɓatarwa su zama su mataimaka na ba, ni ban ce su taimaka, balle a ce su ma a je a bauta musu, ai suna taimaka mu. Ko akwai mai taimaka ma Allah? Da akwai mai taimaka ma Allah ya ce a to ai shi ma a dan bauta mu, shi ma yana dan taimaka ma Allah. To babu shi. To dan me za a bar Allah a je a bauta ma wani? Allah yana nuna wauta da rashin hankali da rashin sanin ya kamata ga wanda ya bar Allah ya je yana bauta ma wani Allah. To kuma ko Allah kake bauta mawa, ka tsaya ma Allah baki ɗaya. Kada kana bauta ma Allah kuma kana tunanin wani zai iya ma wani abu. Har yau dai tunaninka yana da gyara. Kana bauta ma Allah shi kaɗai, to duk wani abu naka ka mai da shi ga Allah. Ba hana ka nemi wani abu gun wani ba, ba hana ka nemi wani kariya gun wani ba, amma kasancewa ba wanda ya sai ma in ba Allah ne ya maka ba. Ka zama mai tawakkuli ga Allah kaɗai ka dogara. Amma Allah bai hana ka bi asbabu ba, amma baka jingina abunka al'amarin ga wani ka ce kawai shi zai ma ba, wannan ka zama wawa kenan. Allah ya kiyaye mu. Wa yawma yaqulu
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce ka ambata ma al'umman nan ya Rasulullahi, yawma yaqulu, ranar da Allah subhanahu wataala zai ce ma kafirai, na du shuraka'i alladhina za'amtu. To ga ranar kiyama ta zo, ku kira abokan tarayyan nawa wanda kuke cewa akwai su. Ba kun ce ina da abokan tarayya ba, kuna bauta musu, to ku kira su su zo mu gansu, mu ga me za su iya yi. Fada ahum, sai kuma su jarraba kiran nasu. In sun kira da falam yastajibu lahum, ba za su ansa musu ba. Ina za su ansa musu? Ko a nan duniya ma ba su ansa musu ba, balle a lahira. Waj'alna bainahum mawbiqa, mun sanya wani gurin hallaka a tsakaninsu, ga wuta a tsakaninsu, ba kuma ba za su iya ansa musu ba. Wara al-mujrimuna nara.
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقفوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce a wannan rana ta kiyama, wara al-mujrimuna nara, miyagun mutane su ne kafirai da ba su kaɗaita Allah suka bauta mai ba, za su ga wuta ƙiri-ƙiri. Idan suka ganta ƙuru-ƙuru, fa zannu annahum waqi'uha, sai su tabbatar da cewa lallai su za su fada cikinta. Eh, zannu a nan ba suna zato ba ne.
A'a, ga wutar ƙarara sun gani kuma sun san su ne masu laifi, abin da Allah ya ce su yi ba su yi ba. Sai su tabbatar da cewa lalle annahum muwaqi'u, lalle su ne masu fadawa cikin wannan wuta. Wala majidu anha masarifa, ba za su samu wata makauta ba daga fadawa wuta ɗin nan, lalle lalle sai sun shiga cikin ta. Ga ta kuru-kuru suna gani tana huci, tana hushi, tana tumbatsa, tana kawo hari, ana riƙe ta, tana nuho su, mala'iku na janta ta saurara tukunna a gama hukunci. Sun tabbatar ciki za a jefa su. To a yanzu ko a duniya mutum ya san ya yi ɓanna da yawa, irin ɓannar da ya gashi gaban alƙali ranar yanke hukunci, ga mota gidan yari can, ga gandirebobi kewaye, ga alƙali na shirin yanke hukunci. A in ya kalli ma'aikata, ya kalli mota da za a jefa shi, ai ya san dai kafin ne kawai ko ya tabbatar ana gamawa nan can za a jefa shi, kuma ga inda ya nufa, ko ba haka ba ne? Ba haka mu miyagun mutane ranar kiyama, ga wuta suna kallo tana toroko, kuma ga sun tabbatar su sun yi su masu laifi ne, sun tabbatar su za su shiga wannan wutar, ba wata makawa sai sun shige ta. Hankali ya tashi, kuma ba inda za a yi aje a kwantar da shi. Allah ka kiyaye mu. Wa laqad sarrafna.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان
Allahu akbar. Kamar nan Allah subhanahu wata'ala yana cewa ba haka nan Allah subhanahu wata'ala ya kwashe su zai zuba su a wutan nan ba, su suka kai kansu. An nuna musu, an nuna musu, an gaya musu, an gaya musu, sun ƙi. Ka gani? To wanda ko bari bai mai amfani ba, ai in nadama ta zo ba zai iya ture ta ba ko? Wanda bai ji bari ba, ai ya ga abin da zai faru. Shine Allah subhanahu wataala ke wa laqad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli masal. Haƙiƙa mun bayyana kowane irin misali ga mutane a cikin wannan littafin na alqur'ani. Ba irin misalin da ba ba da ba. Kar ku saba ma Allah. Misalin mai saba ma Allah, kunji kunji kunji, wanda ya saba ma Allah ga yadda zai kasance. Ku je ku bi Allah, ku yi imani. Wanda suka bi Allah suka aikata ayyuka masu kyau, ga alherin da Allah zai musu, ga alherin da Allah zai musu. Kakwai kaza, kakwai kaza. Allah nan fa shi ya muku kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza. Wancan da kuke biye mawa bai muku komai ba, ku taho wajen Allah. Ba irin misalin da ba a gaya musu ba. Ko Allah ya ce ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la. Ya ku mutane, a gashi Allah ya buga wani misali, ku zo ku ji. Innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wa law ijtama'u la. Waɗanda kuke bauta mu wannan wanda ba Allah ba, ko kuda ba su iya halitta, ko da duk gunkinan duniya sun taru ba su iya halitta kuda ko kiyashi. Kuma ma ba ma su halitta ba, wa in yasalbuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Cikin man da aka shafa musu, idan kuda ya zo ya dan ciro wani abu, ba su iya bin shi su ɓato. Ka gani? Ra'ufa ɗalibu wal matsalub. Kenan mai nema da abin wanda ake nema gurin shi duk sun yi rauni, ba su iya komai. Kai mai bauta mai baka iya komai, shi ma wanda kake bauta ma din bai iya komai. To me yasa ka je kai bauta ma al-azizul qadir mana, wanda yake yana da ikon yin komai, yana da ikon yin komai. Sai ka je kana bauta ma abun bauza. To misali ne Allah ya ce wal qad darabna lin nasi darabna fi hadha al-qur'ani lin nasi min kulli masalin. Mun buga ma mutane kowane irin misali a cikin wannan littafi na alqur'ani. Amma me ya faru? Fa aba aktharun nasi illa wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Shi dan mutum in ya zama kafiri, akthara shay'in jadala, ya fi kowane abu yawan jayayya. In kana so ka samu mai tsananin jayayya, to ka samu kafiri, ka samu mutum kafiri, to ya fi komai iya yin jayayya. In aka ce ya tambaya nan aka bashi amsa, sai ya koma nan, in ya bullo nan ya bullo nan, in ya bullo nan, sai dai ya ƙaryata, sai ya yi jayayya. Dan mutum kafiri akwai jayayya, akwai butulci. Innal insana li rabbihi lakanudun.
Saboda haka Allah na gaya mana to wannan jayayyar da suke da Allah, ya ce musu ga yadda za a yi, sun ce ba haka ba, ya ce kar ku yi, sun je sun yi, ya ce ku yi, sun ce ba su yi. Wannan shi ya kai su ga shiga wuta. Ba haka nan Allah ya ɗauke su zai zuba su a wuta ba. Allah ya kiyaye mu. Wa ma mana annas.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma mana annas an yu'minu idh ja'ahumul huda. Ba abin da ke hana mutane su yi imani yayin da shiriya ta zo musu, ba abin da ke hana su yin imani illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina, sai kawai soyi suna son hanyar nan ta mutanen farko ta zo musu. Suna neman hanyar nan ta mutanen farko ta zo musu. Menene hanyar mutanen farko? Sai so suke hallaka ta zo. Ba an ce in ba imani ba hallaka za ta zo, azaba za ta zo. To wai sun ƙi yin imani sai sun ga azabar, sai sun ga hallaka. To kuma sanda hallaka ta zo, azaba ta zo, to kuma imani zai amfani ne? Ai ba zai amfani ba. To ba abin da ke hana mutane kafirai su yi imani illa an ta yau sunnatul awwal, face wai suna ne jira ne hanyar da Allah ya bi da mutanen farko su ma ta zo musu, su ne su ga hallaka. Aw ya'tiyahumul azabu qibala, ko kuma azabar ta zo musu gaba da gaba. Ba kana cewa in ba imani ba azaba za ta zo, to ina azabar ta zo, ta zo mu gani mana. Wai sai sun ga azabar ne za su yi imani. To in aka ga azaba kuma me amfanin imani? Ai ana cewa ka yadda ne kafin ka gani. In yanzu kafirai in suka an je ranar kiyama, duk abin da aka ce su yadda ba su yadda ba, ai za su yadda. Za su ce Allah ya rabbana absarna wa sami'na farji'na na amal salih inna muqinun. Ya Ubangiji, duk abin da ake gaya mana dai yau mun gani, mun ji, mun tabbata haka ne, a maidan mu duniya za mu yi aiki mai kyau. Haka za ta yiwu? Ai duk abin da aka gaya musu da ba su yadda ba, yanzu sun yadda ko? To yadda za ta yi amfani? Ai ba za ta yi amfani ba. To ba sun ƙi yin imani wai sai sun ga azabar ta zo. Don azaba ta zo, me amfanin kuma imani? Ai ba zai amfani ba. Aw ya ta mun azabu qibala, ko kuma azabar ta zo musu gaba da gaba, kamar yadda suke cewa wa iz qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-samai aw itina bi azabin alim. Ka gani? Inda ya Allah, in dai wannan abin da ka aiko, to mun ki yadda ka yi mana ruwan duwatsu daga sama. Don aka yi ruwan duwatsu daga sama kuma ba shikenan ba, halaka ta tabbata. Ai an dawo kuma cikin azaba, ba magana ai imani kuma. To kafiri bai da wayo, bai da hankali. Eh, bai da hankali. Amma kuma ba a azurta shi da imanin ba ne, shi yasa ba yadda za a iya zama mai imani ko ya zama mai hankali. Allah wanda duk aka ba imani ya gode ma Allah. Allah mun gode maka da ka yi mu masu imani, baka sanya mu cikin bayinka kangararru ba. Allah kai mana muwafaqa duniya da lahira. Illa an tace sunatul awwal aw yati mul azabu qibala wa ma nursilul mursalina.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزؤا.
Allah barka ba. Amin. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirin. Wa ma nursilul mursalina, ba mu kasance muna aiko manzanni ba. Ba muna aiko manzanni don su kawo azaba ba. Ba muna aiko manzanni don su kawo hallaka ba. A'a, ba mu aiko su don ko ba illa mubashshirina wa munzirin. Sai don su zama masu yin bushara ga masu imani, wa munzirin, zama masu yin gargaɗi ga wanda ba su imani ba, ko sa ji tsoro su dawo su masu imani su samu tsira. Kawai dalilin da yasa muke aiko manzanni kenan. Ba muna aiko manzanni ne don su kawo azaba ba, ba muna aiko manzanni don su kawo hallaka ba. Su ko kafirai kullum cewa suke ina hallakar, ina azabar, ta zo mana. To in ta zo kuma saura me? Ai an gama kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, gara sauran annabawa in tura ta kai bango suna yin addu'a su ce to Allah, tunda abin ya kai haka ga bayanka nan, Ka gama da su. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi baya, bai taɓa yi haka ba. An mai wulakanci, an cutar da shi, an jifai, an sahabbai sun ce, ya Rasulullah, wannan kafiran kai addu'a ma Allah ya halakar da su. Ce a'a, an yi a Uhudu, an yi a Ta'ifa. Ce a'a, an aiko ni, inna ma bu'istu rahmatan, an aiko ni ne, ba an aiko ni dan in halaka mutane ba, an aiko ni dan in zama rahama, ba dan in zama azaba ba. Maimakon in yi addu'a Allah ya hallaka su, in yi musu addu'a mai kyau mana, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shigar da wannan mutanen nawa, ai ba su sani ba ne. Sai ya ce ma mutanen shi, ai ku bari ko su ba su yi imani ba, ina ƙaunar nan gaba cikin zuri'arsu, in Allah bai hallaka su ba nan gaba cikin zuri'arsu, ina ƙaunar Allah ya tada wasu masu imani wanda za su bauta ma Allah ba su yi mai shirka da komai. Kaga nabiyur rahama ko? To Allah ba yana aiko manzanni ba ne wai da an taba su a ce azaba ta zo, da an taba su azaba ta zo. A'a, me aikin manzanni illa mubashirina wa munzirin. Ka yi imani da abin da suka zo da shi, to ai ma bushara ga irin alherin da Allah zai ma. Baka yadda ba, to a gaya ma, a jakunan ka, ai ma gargaɗi. In fa baka yadda ba, ga irin bala'in da zai biyo baya, ka kiyayi kanka. Dan ƙaunar ko ka bari kai ma ka dawo inda zaka samu rahama. Iyaka aikin manzanni kenan. To amma su kafirai ba su gane haka ba. Wai jadilul ladina kafaru bil batili, kafirai sai su ta jayayya da ƙarya, li yudhiru bihi al, wai dan su zamar da gaskiya. Gaskiya ta zo amma sai su ta kawo ƙarya, suna jawo ƙarerai, wai suna ganin da wannan ƙaryar ne za su zamar da gaskiya, ita ma ta zama ƙaryar ko su rusa ta. Wattakhadhu ayati wa ma unziru huzua, sai su riki ayoyinmu da abin da ake musu gargaɗin da shi duka, maimakon su sa hankali da tunani su imani, sai su riki duk abin da ake gaya musu din na wa'azi, sai su mai da shi huzu'an, sai su mai da shi izgili. Ayo ka ce kaza, to in kazan kaza ne, to muga kaza mana. Ba ka ce in ba imani ba za a yi kaza, to ina azabar take? Ka ce za a yi tashin kiya, to yaushe ne? Mata hazal wa'du in kuntum sadiqin. Sai ta kawo maganganun banza. Ga sanan da Alqur'ani na ta gaya mana irin yadda suke gaya ma manzanni maganganun banza. Shine wa jadal ladina kafaru bil batili li yudhidu bihi al haqa, sai ta kawo abubuwa na ƙarya don su bai za su rusa gaskiya da shi. Ayoyin da aka saukan musu na Allah da wa'azin da ake musu sai su mai da shi abun izgili, abun ba'a, abun wasa. Za kuma su ga sakamakon ayyukan da suka yi. Allah ya kiyaye mu. Wa man azlamu.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wataala ya ce wa man azlamu mimman zukira bi ayati rabbih fa a'rada anha. Ba wanda yafi zama azzalimi kamar wanda aka mai wa'azi da ayoyin Ubangiji, aka gaya mai maganar Allah, aka ja kunnen shi da ayar Allah, fa a'rada anha, amma ya kauda kai daga abin da Allah ya faɗi. Wa nasiya ma qaddamat yadahu, ya manta da duk wasu laifuffuka da ya ma, bai ɗauke su laifi ba, ya manta da duk wani laifi da yayi, kawai ya ci gaba da yin abin shi, bai ɗauka ma wai laifi yake yi ba. Abin da aka gaya mai na Allah ya mai da shi kamar wani abun wasa kawai, ya kau da kai. Wani sai ma kaddamar ya da inna, amma Allah subhanahu wataala ya ce abin da yasa haka ke faruwa duk ba yin kansu ba ne. Eh, kaji shi Allah subhanahu wataala ya dan baka dama ne, amma power a hannun shi take. Allah ya ce inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu. Ai mu ne muka sanya wani toshiya, mun sanya wani toshiya a cikin kunnuwansu, an yafqahuhu, ta yadda ba za su iya fahimtar abin da ake gaya musu na Alqur'ani ba. Inna ja'alna fi azan, kafin nan ai ba Ala qulubihim ne. Inna ja'alna ala qulubihim akinatan, mun sanya wani toshiya a cikin zukatansu, a zukatansu muka toshe duk wata hanya da alhairin zai shiga su fahimci aya abin da ake gaya musu na alqur'ani, mun toshe gurin bai shiga. Wa fi azanihim waqaran, a kunnuwansu mun sanya wani nauyi, mun toshe kunnan. Wannan mai jin ba shi ba ne, mai ji ji na amfanin mun toshe shi, sai dai mai jin ƙara kawai. Saboda haka wa in tad'uhum ila al-huda, inda zaka shekara 1000 kana kiransu zuwa ga shiriya, falan yahtadu izan abada, ba za su shirya ba lokacin da kake kiransu ɗin nan har abada, saboda Allah ya toshe kunnan, ya toshe zuciyar, ba yadda za a yi. Maulana Shehu ya ce wai shi Allah yana yi ma zuciyar mutum kullewa kala biyu. Wani sai Allah, in Allah ya tashi rihar zuciyar shi sai ya sa sakata ta ciki. To wanda Allah ya kulla zuciyar shi ta ciki ya sa sakata, to ba wanda ya isa ya buɗe, sai ya mutu yana kafiri. Ko annabi ya zo sai ya wa'azi, ya wa'azi, ya gama karanta alkur'ani shi ya tafi ba tare da an yi imani ba. Allah ya kulle ta ciki, ba yadda za a yi a buɗe. To wani kuma da in Allah ya tashi kulle zuciyar shi sai ya sa kwaɗo. Don Allah kwaɗo ya sa ya kulle zuciyar, to wannan in annabi ya zo ko mai wa'azi, Allah ya taimaka yana iya yanke kwaɗon ko ya buge shi, sai ya buɗe zuciyar, sai ya tura zancen Allah a ciki sai ya shiga. Yawwa, to wanda aka yi sa mai kul, aka sa mai sakata ta ciki ba yadda za a yi imani. Wanda kuma aka sa ta waje, aka yi sa'a wata ran sai kaga an ya yadda ya karɓa ya imani. To Allah ba ta ciki aka kulle ba, ta waje ne yadda a iya buɗewa. To Allah ka buɗe zukatanmu da kunnuwanmu da komai namu, mu zama masu karɓar alkhairi ta inda ya zo, duk inda ya zo. Aw in tad'u ila huda falan yahtadu idan abada wa rabbukal ghafur.
وربك الغفور ذو الرحمة. لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب. بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
Allahu akbar. Allah ce wa rabbukal ghafuru zur rahma. Ubangijinka ya Rasulullah al-ghafuru mai yawan gafara ne. Illa yadda aka in ya ga dama sai ya yafe. Zur rahama mai yawan rahama ne, nan da nan sai ya saukar da rahaman shi ga wanda ya so. Rahamar ta sa sai ta kafircin, sai ta kafircin ya ƙyale su. Wanda ke tuba sai ya tuba ya zama mutumin kirki ya tafi aljanna. Amma kaga lauyo ne musamman kafirai da abin da suke aikatawa, la'ajjala lahumul azaba, da sai ya gaggauta musu da azaba. Da a ce da azaba za ta zo, ai da yanzu ba kowa bayan ƙasa. Amma bal lahum mau'idun, ba haka Allah ke yi ba, bai gaggauta azaba. Lahum mau'idun, suna da wani lokacin da Allah ya yi alkawari, sai lokacin yayi zai yi azaba. Kuma shi wannan alkawari da Allah ya aje, lan yajidu min dunihi mau'ila, ba su samun wata makauta in ba sun daga wannan alkawarin. Ba su samun wata makauta daga in alkawarin ya zo ba wanda ya sai kauce, sai ya zo lokacin, sai abin da zai faru ya faru, ba wanda ya sai kauce mai. In kuma bai zo ba, sai mutum ya ta iskancin shi, Allah ya ƙyale shi kamar bai san yana yi ba. Inna Allaha yumhilu wala yuhmilu. Yumhilu wala yuhmilu. Allah yana jinkirtawa amma baya bari. Yana jinkirtawa, kai tai, kai tai, kai tai, ya da ya tashi, amma ba ƙyale kai ba, da ya tashi kama ka, ka gaya ma aya zaki, in ji Hausawa. Allah ya kiyaye mu. Wa tilkal qura, sauran ka aya ɗaya.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Allah subhanahu wataala ce wa tilkal qura, waɗancan alƙaryun duk da suka wuce, ta Adawa, Samudawa, qaumu Nuhin, qaumu Salihin, Fir'auna da sauransu, a halakana duk mun halakar da su ha da suka kangare ma Allah, amma ba radda suka yi saban muka halakar da su ba. Waje Allah limuhlakihim mau'ida, ai mun sanya wani alƙawari na lokacin halakar da su, ba da sun yi laihin muke halakar da su ba, a'a Za mu sanya ma lokacin hallaka su alƙawari lokaci, za mu sanya mai wani lokaci da muka yi alƙawarin hallaka su, saboda haka su ta yi, su ta yi, su ta yi, sai lokacin yayi. Saboda haka ba ma gaggautawa. Wa rabbukal ghafuru zur rahama, saboda rahama ta Allah. Ku dubi Fir'auna, an ce Annabi Musa da tura ta kai bango, Annabi Musa alaihi salam ya ce ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Allah ce tunda Fir'aunan nan Allah ka kai ka bashi kaza, Allah ka shahe dukiyarsu, ka ɗaura zukatansu, ka gama da su. Allah ya ce kar ujibar da awatu kuma kai Musa an anshi addu'a ku kai da ɗan uwan naka fastaqima, amma ku je ku yi ta aiki. An ansa baki da baki, Allah ya ce mai an ansa. Amma an ce daga wannan addu'ar kan a hallakar da Fir'auna yadda aka shekara 40. Allah baya sauri. Annabi Nuhu alaihi salamu Allah ya gaya mai cewa ya Nuhu lan innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman fala tabta'iz bima kanu yaf'alun. Kai Nuhu, kai dai kai ta wa'azinka, amma ka sani shekara 900 nan da kai da wani abu kana wa'azi, to iya waɗanda ka samu su kenan. Lan yumina min qaumika, ba wanda zai ƙara yin imani daga cikin mutanenka illa man qad amar, sai wanda ya riga ya imani. An gama samun mumini cikin mutanenka, amma kai dai ka je kai ta wa'azi. To daga nan ne ba annabi Nuhu ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin. To Allah tunda ba su da amfani ya zaka ƙyale su? Allah a gama da su mana. La tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyaran innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Allah tunda ba su da amfani a gama da su, kakkabar ko magidanci ɗaya a bayan ƙasa, Allah a gama da su. Allah ya ce to an ansa Nuhu. Amma ba daga nan ne bayan an ansa aka ce je ta wa'azi, amma sai lokaci ya yi an sa shi ya gina ya sassaƙa jirgi. Akwai ma hikayar da ke cewa sai da aka sa shi ya dasa itatuwan da za su girma ya yanki icen da zai yi jirgin ruwan da su. Sannan suka girma ya yi jirgin ruwan, ya aka daɗe jirgin ruwan ma aka yi banza da shi, aka zo aka yi ta mai kashi. Kamar ba za a yi abin da za a yi ba. Da Allah ya tashi kawo, da Allah ya kawo lokaci, su wanda suka yi ta kashin su suka je suka wanke shi. Wa ƙazuwa aka rasa magani. Suna zuwa kwamin annabi Nuhu suna kashi. Haka hikaya ce. Wani ya je yana kashi cikin kwamin, ya haɗa ya dumu-dumu da kashi. Da ya hito ya je gida ya yi wanka, sai ƙazuwa ta wanke. Ina ka samu magani? Ina a kun ji daga na haɗa kwamin Nuhu na je ina ba a sai kowa ya je yana burgima cikin da ya dawo ya wanka sai ya wanke, sai ya warke. A kai ƙarshe sai da suka wanke jirgin tas. To a taƙaice abin da nake so in nuna, daga lokacin da annabi Nuhu ya yi addu'an Allah ya hallakar da mutanen shi tunda ba za su yi imani ba, an yi shekara da shekaru sannan Allah ya hallaka su, ya tseratar da shi. Saboda haka inna Allah yumhilu wala yuhmil, Allah yana jinkirtawa, ba Allah baya garaje. Ai wanda za a tsere mawa shi ke garaje don ka a tsere mai ko? To Allah ina za ka tsere mai? Eh, kamar yanzu ne misali, kana so ka kama wata kaza ko wata akuya a cikin masallacin nan, to amma duk ƙohohin nan da wandunan nan duk kulla suke, tana nan a hannunka, he ta kucce, he ta ruga da gudu ta nan wajen. Da Allah za ka bi ta da gudu? To ina za ta? Inda je nan ba ƙofa, nan ba ƙofa, nan yau ina za ta? Kama ta, to ina za ta ta tsere maka? Ai duk ta gama guje-gujenta dai a hannunka take, ko ba haka ba? To Allah nashi ya fi haka. Ba inda za, saboda haka Allah bai garaje. Ta ni shi muka yi jiya. To gobe kuma za mu shiga kissar wani bawan Allah da na managarci, wanda Allah ya tura babban manzon shi da yake magana da shi baki da baki, amma ya ce ya je wajen wani bawan shi ya nemo ilimi, ya samo ƙarin ilimi. Me dalili ya aka yi sai za mu ji a karatun gobe insha Allah. Annabi Musa alaihi salam ya je wajen wani mutum wanda shi ba annabi ba ne ga mafi rinjayen abin da malamai suka ce, kuma ya fara aka sallamo shi haka nan. Annabi Musa, annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai, Na yi gurin ice ina ma a ce Annabi Musa ya yi haƙuri. An yi karatun nan da yawa, mu sha labari. Da sai ya kasa haƙuri, an yi ɗaya, biyu, uku, ya kasa riƙewa, daurewa. An aka ce ayya to ai amma da Zainab daga makarantar koma gida. Allah na da kaya malam. Allah mun gode maka. To sai tambaya. Masu gidauniya a meƙe. To bari mu ɗan karanta na rubutun ko guda biyu sai can yana ta ɗaga hannu. Na'am. Bismillah ku masu gidauniya. Na'am. Eh? Mutum ne ke bin liman sallah. Bai sani ba liman ya yi ragi. To, eh. Liman zai yi ƙabli, shi sai bai yi ƙablin ba. Na'am. A taƙaice dai ƙabli ta samu liman, shi kuma sai bai bi ba. To ya aka ya tashi liman bai sallama ba? Ai yayi wauta ko? Tunda liman bai sallama ba, ƙabli zai yi. To kai me ya kai ka tashi? Mun so abin ya shiga cikin karatu don mai abin nan kwana kamar uku kenan mahaifiyar, eh? Kwana biyu kenan mahaifiyar mai girma gwamnan jihar Katsina Allah ya mata wa'adi. To ya mun so mu addu'a ta shiga ciki yadda ta'aziyar mu za ta wasu ko ina, kuma kaga ba a tuna mun ba yanzu bayan an gama. Na ce ku tuna mun. To sai gobe insha Allah kuma ai. Na'am. Allah ya mata gafara dai. In an yi addu'a ko bata shiga ko ina ba Allah ya ba dai ba wata ƙazanta ce ke bakin shi towa ma ba, sai in ka da ƙazanta ka tabbatar da ita ya ka wanke. Na'am. Eh. Cikin aikin alherinka ana ɗiba ƙiraɗi guda ana zubarwa. Ayyukinka na alkhairi wanda kai mai kyau wanda ya karɓo za a ɗebi ƙiraɗi guda. Ka san ko ƙiraɗi an ce kamar girman dutsen Uhud a watsar saboda laihin kana aje da kare. Kaga yana ɓata ma aiki. Ba ɓata riga ne matsala ba, ɓata aikinka ne matsala. Amma sai dai in farauta kake da shi wannan ba haka ba komai. Ko in gadin gona yake maka ba komai. Ko kuma kiwo yake maka da dabbobi wannan ma ba komai. Yawwa. Na'am. Ka fahimta? To. Yana me? Eh, yana da aboki musulmi. Eh, kana musulmi ne ke da aboki Kirista, Kirista na da wata buƙata, buƙata ba saban Allah bace, ta wani al'amura ne na rayuwa. Sai yana wai musulmi na iya mai addu'a Allah ya bashi, yana iya yi. Kana iya mai Kirista addu'a Allah ya bashi wani abu na rayuwa na alkhairi. Daga nan ma ko a zuci ne ka hada da cewa Allah ya shiryar da shi. Dan ƙwallo na. Eh. Eh. To ai ban sani ba. Amma dai in yi min ni zan ansa. Ba ku ji abin da ya ce ba. Wai mutum ne ɗan ƙwallo ya samo kuɗi na ƙwallo, sai ya zo ya masallaci ya makaranta, wai tambaya wai Allah zai ansa? Na ce to wannan ban sani ba. Allah aka ce ban sani ba, Allah zai ansa ba zai ansa ba, amma dai ana ƙaunar Allah zai ansa a karantin shi. Amma na ce ni dai inda ya gina masallacin da makaranta ya ce ya bani ni zan ansa. In yi karatu ciki a yi sallah ciki. Amma dai kuma Allah zai ansa ya bashi lada wannan ban sani ba. Na'am. Eh, ya ce akwai ayoyin da in an zo kansu an karanta za a yi sujada. To wai akwai abin da ake karantawa ne a cikin sujadar ko kuwa a'a sujada kawai za a yi? Kuma wai meye falalarsu? To in kai sujada dai sujada aka ce ka yi, amma in kai tasbihi yadda kake a kowace sujada babu laifi. Ina ga wani malami na cewa ka ce sajadtu wajhi alladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikin.
Na miƙa kaina, na kaskantar da kaina ga Allah wanda ya halicci sama da ƙasa, bana daga cikin masu yin shirka. Abinda zaka faɗi kenan. In kuma ka yi tasbihi yadda kake sujadar ka ta sallah, duk babu laifi. Amma kai kabbara wajen tahiya, kai kabbara wajen ɗagowa. Falalatta kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗan adam ya zo yana karatun Alqur'ani sai ya zo gurin sujada sai ya sujada. Lokacin da ya sujada shi kuma shaidan zai ɗora hannu a kaya ta ihu yana kuka, yana ya bani ya lalace. An sa ɗan adam ya sujada ya yi ga nan zai tafi aljanna, shi kuma an ce ya yi yaƙi ga zai tafi wuta, ya bani ya lalace. Ko don ka sa shaidan kuka ba ka yi sujada ba, ka ci more. Na'am, to ai ta isa ko kani malami can na ta daga. Na'am. Na'am? Ban ji ba. Ringin ton da ake sawa a waya. Eh. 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 To ni ne gani nake kaman ba komai ko? Ringin ton wai idan an kira ka a ji aya Alqur'ani. In an kira ka maimakon kira sai a ji aya Alqur'ani karatu. Sai ina jin da a ji kiɗa ba gara a ji ayar ba. Ko ne. Amma fa wasu na ji suna cewa wai kamar suna ganin bai daidai ba saboda wani kamar wata sanarwa ne ko mai kai sanarwa da wani abu ya zama Qur'ani. Eh, kuma a iya kiran ka a bayi ko a ina ne a ji aya. To sai a kiyaye dai kawai. Gara in kan mutum na jin nauyin sa ayan yana ganin a sa wani abu ba ayan ba. Na'am. Mutum na da eh.
Auren zumunci.
Eh, auren zumunci iyayensu ɗaya. Eh, ta wannan? Ka, wannan abun na da sarƙa-sarƙa da yawa, amma dai kawai abun da zan ce maka, mutum na zaune da matar shi kuma wace iri ce, da yana da wadata sai ya talauce, sai ta tada mai rigima, sai ya ce ta yi haƙuri ta zauna da shi, in Allah ya warware ya ba da wadata zai kai ta da ita da uwarta duk zai biya musu maka. Sai ta haƙura ko? Da kuma daga baya dai ta kasa haƙuri ya sake ta. Ta ai ta karya sharaɗi ko? Ta kare, ta yi haƙuri, in ta haƙura in ya samu wadata zai biya mata maka da uwarta. To ba ta haƙura ba aka rabu. Ka ga wannan sharaɗin ya wuce. Ko ya samu wadata ba dole ya kai su ba, amma kuma in ya ce zai kai su ko ƴan uwan shi ne ko ba ƴan uwan shi ba ne, ya ce zai kai su kuma wannan ai ya kyauta, alheri ne, ko ma bai taɓa auren ta ba in zai kai ta maka ai an gode. Yawwa. Eh, wannan kuma wani abu ne daban ai ba. Wannan kuma shi wannan daban ne. Ko da ba wai tsohon mijinta ba. Kana da mutum yana da matar shi, in ta samu kuɗi za ta biya hajji ko wani ya biya mata. In dai hajjin farilla ce wadda bata taɓa yin aikin hajji ta sauke farali ba, to matuƙar za a samu wani muharraminta da za su tai tare, ko wani rubƙatin ma'amuna amintacciyar tawaga da za su tahi, bai halatta mijin ya ce ba za ta ba, saboda ai farilla ce za ta je ta sauke. An gane ko? Amma idan dama ta sauke farali ko kuma kawai umra ce za ta, to in mijinta bai yarda ba dole ta haƙura tunda ta sauke farali. In mijinta ya ce a sai dai in tare za mu, ko dai in tare da ɗan uwanki wani za ku, to wannan dole ta haƙura. Amma in hajjin farilla ne, matuƙar za ta samu abokan tahiya amintattu, to bai halatta mijin ya hana ta ba, don farilla ce za ta sauke. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. Jama'a mu karanta qul huwallahu bakwai bakwai da bismillah ga wannan mahaifiyar mai girma gwamna, Gwamna Umar Radda, PhD ake cewa ko? To Allah ya mata gafara, Allah ya sa ta huta, Allah ya ba ahalinta duka haƙuri, shi kuma Allah ya taimake shi, ya ƙara ƙarfafa shi, ya ba shi ikon kyautata ma al'ummar jihar shi da nauyin da ya ɗauka, Allah ya ba shi ikon saukewa, ita kuma Allah ya mata gafara. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Fatiha, salatul Fatiha. اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها ونور قبرها واجعل قبرها روضة من رياض الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. ألا يدعى jaza jaza wal ihsan illa al ihsan. Wannan gwamna ba alkhairin da bai nufi Huntuwa da shi yana ƙoƙarin ya kawo mana ba, ga yanayin suna ta sauka. Muna godewa Allah ya saka mai da alheri. Ko gyaran masallacin nan duka gwamnati. Amin. Ya ce mun yi.